Alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Wani quick one, very quick episode ne na open discussion. Nan kun san in magana ya zo dai ya kamata mu tufa albarkacin bakin mu. A Sheikh Alhaji Ibrahim Nyass, Allah ya mishi rahma. Wato wasu ne suke yawo da maganan baban nan. Yanzu ma an sa kuɗi yo, wai tsakanin Sheikh Ibrahim Nyass da $100 million. Wai ka doki kuɗin na ka bace fawo. Wai ka doki kuɗin na ka bace. Mai sauraro, in aka aje wannan betin ga za mu ji muryan wannan bawan Allah da ya yi maganan nan. Wanne za ka doki? Mutane da yawa da sun doki kuɗin nan, wasu sun doki kuɗin nan. Brother Ibrahim, mu yi ƙoƙari ya join mu, ya samu difficulties cikin network, amma dai mun try again if possible ya yi magana shi kuma ya muna what he thinks. To ga gabanin mu aje muku tambayan, ga website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akan wannan website mu nan akwai nambobi mu kala-kala da ake dokawa, nambobi kusa biyar ka same su wurin da. Sa'an nan kuma akwai wato shirye-shirye mu kuma kala-kala wanda muka yi kamis shirinmu na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekaru, za ka same shi kan wannan website na. Brother Ibrahim ya join mu. Salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad, da fatan kana lafiya.
A lafiya kalau, amma dai akwai wani shanin kuɗi ne ya zo, wani tambaya ne. Ka san kowa dai kuɗi dai ba wasa da shi, domin yana cikin abin da yake ake rayuwa da shi. To a Sheikh Alhaji Ibrahim Nyass, Allah ya mishi rahama, wani magana ya tashi da sunan shi ina ta yawo kan TikTok da sauransu. To maganan dai ya shige min duhu, amma ina ce kai kuma ka ji maganan nan, ina so mu saulara tare, ya so mu je abin da kai ka fahimce. Eh, mu ji abin da ka fahimce. Roll it, roll it.
Wallahi, wallahi, da a baka miliyon 100,000, wallahi gwamma ga Shehu Ibrahim so ɗaya, saboda idan ka ga Shehu Ibrahim ka ga manzon Allah. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Mun bayyana muku, mun kara faɗa muku. Saboda haka duk waɗanda ake ba ku kuɗi a garin Kano wai ku bar tafiyan faila, ku sake Shehu Ibrahim, ku bi Annabi sak, wallahi Annabi baya tare da ku, Annabi baya tare da ku. Ko ranar gobe kiyama wallahi ba za ku ga Annabi saboda kun ki Shehu Ibrahim. Eh, Annabin ne ya sake dawowa. Shehu Ibrahim manzon Allah ne.
Brother Ibrahim, abin ya shige min duhu. Wannan tambaya da dan wanga ya yi da abin da kuma ya ce a yi. Na get confused. Me kake gan yake so ya fahimtar da mutane wannan batun aka baka 100 million? Abin ni ya shige min duhu. Abin da ya sa ya shige min duhu ne, shi a Sheikh Ibrahim Nyass rayuwar shi duka bai shani batun kudi kudi ba. Ka gane? Bai shani batun kuɗi ba, batun ibada ne, kuma ibada kuma ba zance wani kuɗi ciki. Amma ka duba yadda ya doki magana, suke magana wai in aka aje maka kuɗi 100 million, in ka doki 100 million in ka bar Shehu kaza kaza. Me ka fahimci cikin maganan nan? I don't get it, amma maybe ka fahimtar da mu. Na'am.
To, Brother Fuad, gaskiya ne za mu iya cewa wato kasan su a magoya baya, kowane irin malami sananne yana da magoya bayan da suke bin shi a duniya gaba ɗaya. Akwai kuma wayan da suke bin mutum ido a rufe, ba sa tunanin wato kawai wato suna bin shi ne kawai ko yaya ya kasance. To, Brother Fuad, wannan magana da magoyi bayan shi Shehu Ibrahim ya yi, wato wanda yake nuna cewa shi dan faira ne, wato shi fairan Sheikh Ibrahim Nyass, wato yana nuna cewa da a baka wannan kuɗi gwamma wato ka ga Shehu Ibrahim Inyass. Wato shi a manufa ko kuma a tafiyansa, a belief nashi, yardansa kenan, yana ganin cewa shi in har ka ga Shehu Ibrahim Nyass, to kaman dukkan matsalolinka da dukkan wasu damuwoyinka na duniya da lahira ma an wanke maka. To kaga wannan kuma babban al'amari ne wanda in ka tafi wani firka wanda ko da ma a ɗariƙan wanda baya tafiyan shi wannan Tijjaniya na faira ɗin Sheikh Ibrahim Inyas, to shi kuma bai yadda da wannan abun da shi wannan mutumi ɗin ya faɗa ba.
To gaskiya dai zan iya cewa, Brother Fuad, wannan yana tafiya ne dai wato soyayya ido rufe. Wato irin wannan soyayya din kuma har ga Allah, Brother Fuad, akwai hatsari a ciki. Don mutum zai iya faɗan komai akan irin wato shi wanda yake bi ɗin. Kaga wannan shi magoyin bayan Sheikh Ibrahim Nyass, kaga zai iya faɗan babban magana game da wannan abun wanda har zai ba da kafa, ya ba da ƙofa ma waɗanda suke adawa da kuma irin waɗannan tafiya ɗin su ce gashi ana kai shi Sheikh Ibrahim Nyass wani matsayin da bai kai wannan matsayi ba. Ka gani, ya a bashi wani wanda za a iya samun wato garin neman igira kuma a rasa ido kenan, garin neman lada wato a samo zunubi. Wanda littattafan kuma in aka tambaye shi yanzu ba zai ce maka cewa shi Shehu Ibrahim Nyass ne ya faɗi wato wannan maganganu ɗin ba. Kawai dai soyayya ne, ni a tunani na yasa irin wannan kalamai, kuma kuskure ne a gani na.
Masha Allah, mun gode maka wato Brother Ibrahim da wannan karin hasken da kai muna game da wannan maganan ga. Kaga ka kara bari na fahimci abin. Kagan soyayyan ka so Sheikh Ibrahim Nyass musulunci ne. Ina son ka gane.
Na'am.
Ka so shi musulunci ne. Ba wanda zai ja da wannan abin nan. Domin na farko musulunci ya nuna soyayya, ba kiyayya ciki. Kana ki wanda ya ki musulunci da wanda ya ki wato Allah kenan. Ko ba haka ba?
Na haka ne.
A kan wannan fahimtar nan, son Sheikh Ibrahim Nyass, ka so shi musulunci ne. Ba sai ka zo ka yi irin tafiyan faida ba, a'a, amma ka so shi musulunci ne, shine abin da nake son faɗi na farko. Amma shi Sheikh Ibrahim Nyass rahimahullah ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, kuma in ka ce shi manzan Allah ne, wurin ana tambanka wani magana ke ga wurin nake da matsala cikin abin da na ji bakin shi wannan dan wannan wurin ke da matsala, me yake nufi? In dai yana nufin cewa kaman Sheikh Ibrahim Nyass a wato shine manzan Allah domin ya riƙa message manzan Allah nan, ba wai kaman shine manzan Allah ba, inda wato kaman al'ulama warasata anbiya kenan ko?
Na'am.
Ta wannan fuskan nan, to kaga in yayi wannan magana ya ce da shi ya faɗi haka nan shak a fahimce shi, then ya zo ya ce a'a, ai shi ne kaza, ba shi ya ba da ya biyo wannan anyan nan ba, ka gane?
Yes.
To wurin nan ne ina gan kamar irin maganar shi ne zama difficult a fahimci. Amma duk inda kake sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuadu Umar, ina fadiwa kuma ina repeat, son Sheikh Ibrahim Nyass musulunci ne, ka gane?
Sosai ma.
Domin again, musulunci wai ka so dan wanka musulmi, shi yasa an ka ce ba malami ma bane, to ai dan wanka ne musulmi, ko ba haka ba? Musulunci wai ka so shi, amma wai ka ki wanda yake musulunci da wanda yake Allah. Kaga in ka bi kan wannan fahimtar ga, dole ne ka so Sheikh Ibrahim Nyass matsayin shi malami, dole ne ka respect shi, dole ne ka girmama shi. Brother Ibrahim, in na kuskure wannan fahimta, ka yi magana mu ji mu compare. Na'am.
Brother Fuad, son wato musulmi ai addini ne, musulunci ne ya bayyana cewa ka so dan uwanka musulmi, wato almuslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne ma. Kaga abin da aka faɗa kenan, wanda kaga shi babu wanda yake kokwanton cewa Sheikh Ibrahim Nyass babban waliyin Allah ne kuma malami ne wanda ya yi da'awa a duniya a zamaninsa, wanda ya shiga ƙasashe da yawa sosai, wanda ko mu na Bauchi akwai babban almajirinsa wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda an riga da an san yanzu a Nigeria ma kawai idan ka ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato sananne ne a duniyar musulunci.
Eh, gaskiya ne.
A duniyar musulunci, yawwa, sananne ne, wanda hidiman da ya ma Alkur'ani har ga Allah yana da yawa, Brother Fuad, tunda yana da 'ya'yan da sun kai 40 da sun haddace Qur'ani, jikoki sun fi 100 da wanda suka haddace.
Wanda har World Guinness Record ta bashi award na hidima da yake yi ma Alƙur'ani. Kuma in ka zo ta fannin wato maulidi, wato yakan shirya maulidi wanda duk girman stadium na Bawa Abubakar Tafawa Balewa Stadium in na haka ake cikawa da masoya manzon Allah daga sassa da ƙasashen duniya duka suna zuwa. To kaga ma ɗalibin Shehu Ibrahim Nyass kenan wannan, wanda in ka tafi Kano akwai marigayi Alhaji Isyaku Rabiu, shi ma fitaccen wato almajirin wato Shehu Ibrahim Nyass ne wanda ya zo. Haka in ka tafi Ghana duka akwai manya-manyan mutane almajiran Shehu Ibrahim Nyass. To ina ga shi Shehu Ibrahim Nyass ɗin? To ka gani, babban malami ne wanda babu wanda ya sai jayayya akan wannan. Amma wannan magana da yake cewa Shehu Ibrahim Nyass shi ma kama annabi ne, to gaskiya akwai kuskure a kai. Kuma wato ya kamata wato manyan da suke tafiya a wannan faira ɗin, tunda an san su suna nan sanannu, ya kamata su fito, duk da dai suna ƙoƙari, domin Brother Fuad, bara a criticizing a ce duk wannan mutum ɗaya ya fito ya faɗi wannan magana a ce duka haka abun take ba. In muka yi haka ba a yi adalci wa mutane ba. Sai dai akwai wayanda suke kuskure din, sai a nemi hanyar da za a wato rage kuskure din, tunda baka isa ka yi eliminating nashi duka ba, domin dukkan tafiya za a iya samun gurɓatattu a ciki da kuma yanayin wayanda ba su yi fahimta mai kyau ba. To sai dai fatan mu a dinga sanin irin maganan da za a yi, su kuma shugabannin faira din su san wato irin koyarwa ko kuma irin karatun da za su dinga nuna wa mabiya, domin a dinga rage irin wayannan kalaman da za su dinga tada kura da kuma ba da kofofi ma wayanda ma tafiya ba tare ba ko kuma addinin ma ba a tare su samu kofan cin zarafi ga maluma ko kuma addini gaba ɗaya.
Gaskiya ne. A wani wai sunan shi Alaminu Ismail Ranka ya ce wai gara kuɗi gaskiya, amma ba na kin Shehu. Kaga ya doki kuɗin fa. Wani kuma da ya rubuto sunan shi Inkrankum J In Zankum, ya ce wai shi kuma ya doki 100 million US dollars nan. Wani kuma ya ce wai
To amma fa brother fa, in kai da kana faida fa, bara fa ka duba kuɗin nan ba, kuɗin nan sun kasa maka inda kana cikin faira.
A gaskiyar magana
dole za ka ɗauki shehun nan ne, shine magana.
A'a, ba she kana cikin faida ba. In dai aka aje Shehu Ibrahim Nyass nan, aka aje 100 million US dollars kuma nan aka ce ka zabi ɗaya, gaskiya in dai ka duba lissafin, kai lissafi ba nan yunwa ba, ba na yunwa ba.
Brother Fuad, da ka ce yunwan nan ka sa na yi dariya.
Eh, kaga in dai ka fi da tunanin
yunwan shi yake damun mutane
da yawa yanzu. Ka gani, in dai ka bi yunwan nan baka zabi mai kyau kenan, domin gaskiya.
Eh, abin da ya dace.
In dai za ka bi abin da ya dace, ba za ka ga mutum ma ba, ordinary person, mutum dan adam, ka doki kuɗi ka bar mutum ba. Kaga dan adam ya fi kuɗin daraja, balantana a ce babban malami wanda zai karatar da kai, ka fahimci addini.
Brother Fuad, ka dan ji maganan da kyau, bari mu gyara kafin ka ci gaba.
Ka samu na muna ji.
Yawa, abin da ya ce fa, da ka ɗauki wannan kuɗi da ka ga shehu ne fa, ba wai ka ɗauke shi ba fa, ka gan shi ne fa. Ka gan shehu da ido ne fa. Yawa, ka gan shi ne fa.
A na ɗauki kuɗin kenan. Gaskiya na ɗauki kuɗin.
To shi ne bayani, to shi ne bayani, ka ga shehu ne.
Ka sa abin da yasa zan ɗauki kuɗin nan. Abin da Sheikh Ibrahim Nyass ya karatar na a yi aikin kirki da manzan Allah ya yi da shi kuma yake yadawa, da kuɗin za ka yi. Ka gane?
Eh, gaskiya ne, gaskiya.
Ko da ban gan shi ba ko ba ka gan shi ba, in yayi wazi dai ka ji wazin nan. Ka ji. Ka gani ko wanda ya ji ya ga mama kuɗin 100 million US dollars nan ba ka same shi ba, gaskiya aiki da yawa ba ka yi.
To amma Brother Fuad, kuma na ɗan duba shi fa wancan wanda ya magana na kaga shehun nan fa, idan ka duba fa cikin wato almajiran da shehu ya koyar fa, duk wasu almajiransa fa sun fi ƙarfin wannan kuɗin kuma fa, wani abun dubawa kenan fa.
Eh, amma kuɗi na da yawa, 100 million ba naira ba.
Eh, kuma fa dola ne, gaskiya kuɗin na da yawa.
Maganin shi da kyau fa.
Bari mu sake ji, ka ji kuɗin da ya kira.
Eh, a sake sa magana nan. Eh, a sake magana.
Ba ƙaramin kuɗi ya kira ba. Jama'a wanda kuke sauraron man Kibla FM, ku ji maganan shi wannan mutumin ga babban kuɗi ne.
Wallahi, wallahi, da a baka miliyan 100,000, wallahi gwamma ga Shehu Ibrahim so ɗaya, saboda idan ka ga Shehu Ibrahim ka ga manzon Allah. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Mun bayyana muku, mun kara faɗa muku. Saboda haka duk waɗanda ake ba ku kuɗi a garin Kano wai ku bar tafiyan faila ku sake Shehu Ibrahim ku bi Annabi sak, wallahi Annabi baya tare da ku, Annabi baya tare da ku. Ko ranar gobe kiyama wallahi ba za ku ga Annabi ba, saboda kun ki Shehu Ibrahim. Eh, Annabin ne ya sake dawowa. Shehu Ibrahim manzon Allah ne.
Kagan bai ma fada dollars ba ne, naira ne. To in dai jajjayen kuɗi nan ne, irin nan naira naira ko kuɗin Chinese da bai da nauyin nan, shi dai gaskiya ya sa mutane tunani ho. To bi wannan kudade.
To Broda Fuad, ko naira ne, wannan kuɗi masu yawa ne, miliyan 100,000, kuɗin nan suna da yawa.
Domin
Miliyan 100,000 kusan biliyan 100 kenan.
Zimbabwe ana baka kuɗi, wato ka je da wani kuɗi millions na bai da ba abin da yake maka. Shi yasa waɗanda kuka yi lissafin, kuka bari yunwa ya shiga cikin lissafin ku, wannan kuɗin nan bai da nauyi, bai da nauyi yasa.
Kuɗin bai da nauyi.
A bai nauyi, bai ce ma dollars ba ne. Ni ko ka ce dollars ne, gaskiya inda ya ce ka zaɓe ɗaya ne, da ka gan Sheikh Ibrahim Niass da gudu ya fi ƙarfin wato $100 billion. Ka gane ko?
Ya fi A ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfin wannan. A ya fi wannan mutum dan adam ai. Allah ya karrama, Allah ne ya faɗa aya ya ce dan adam Allah ya ce ya karrama shi.
Ko wannan kuma ma da kan ƙananan kenan, balantana wannan bawa Allah ga babba ne cikin wato.
To ka gani kuma Broda Fuad, another point.
Faruk wai je gaskiya shi ya doki kuɗin nan domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam teach everything. Wato shi Faruk nada H ya ce wai ya doki kuɗin nan domin manzon Allah ya karantar da komi da komai, ba wurin shehu za shi ya koya wani abu ba, shi sa shi ya doki kuɗin nan. Yunus Ibrahim shi mai ce gaskiya gara a bani kuɗin ko ba kai.
Broda Fuad, barin daɗa ba su point fa su fatuna fa. Allah ya ce fa da ran a kashe mumini ɗaya gwamma an rusa ƙaba. To in dai maganan shehu ne, a ɗauki shehu ne, to Broda Fuad, yanzu aka yi kuɗin ƙaba, kana ga how many billion dollars za ta kai? Ita ne yanzu fa ginin da ya fi kowane tsada a duniya.
To sai sa na gaya maka ma in mutum kai tunani da kyau, in an ce ka zabi ɗaya, wannan ba shakka Shehu Ibrahim Niass ya fi ƙarfin $3 trillion, ya fi ƙarfin shi. Amma in an ce wai ka gan ɗaya, ka gani, ka gan shehu ɗaya ko ka 100 million.
Ka gan shi ne in dai gani ne.
Gaskiya wurin nan ka je ka ce ka zaɓe ka gan Sheikh Ibrahim Niass su ɗaya, ka kare kuma ka zo ka yi zaman talauci, ba kuɗin biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka, ba kuɗin zuwa haji. Gaskiya ka yi tunani wurin Zuwa haji, ka gani.
zuwa haji.
Shi yasa wanda suke karɓan kuɗaɗen ga duka masalan wa wanda suke so suka ce sun doki kuɗin ga shi wannan Faruk da kuma UNICEF na ban samani yan faida ba no, ka gane?
A bayan faida ba ne, gaskiya gaskiya bayan faida ba ne.
No, kana gan kamar wani mutumin faida shi ya zaɓe kuɗin nan?
A'a, ai Broda Fuad, in dai mutum dan faida ne, ko kuma yanzu ko da Sheikh Dan Anti ne ya zo, ai ko trillion ne ba zai zaɓa ba, ni na sani.
Eh, shi ka ya zurfi sosai, amma kaga Da na son tambaya wanda ya ce in ka yi mutumin faida ne, shi ka ce ka zaɓi Sheikh Ibrahim, ka zaɓi ka gani Shehu Ibrahim Niass su ɗaya ga ka doki $100 million ko 100 million naira na ko wadiri 100 million ne.
A faida.
Ina na son ji dalilin abin da mai shi zai yi wannan, in dai mai shi mutumin faida ne. Amma ya yi wuya ka samu yan faidan nan, an samu wanda zai karɓi, amma ta kasa zai karɓi, ba zai fito fili ba.
Eh, ba zai fito fili da Fuad ya faɗa ya cewa gashi ya karɓa yana tare da shehu. To amma dai Broda Fuad, kallon nan kan in dai kallo ne kan gaskiya da dan samu dai wato jajayen ido kaɗan akan game da kuɗin nan, amma in dai ɗauka ne a ce mu ɗauki ɗaya kan, to gaskiya muna tare da Shehu Ibrahim Inyas mun san cewa babban waliyin Allah ne kuma babban malami ne wanda ya yada wato da'awa a duniya musulunci.
Ga wani condition da ya kuma kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar, akwai kuma Brother Ibrahim yana tare da mu. Inda kama an ce in ka gan Sheikh Ibrahim Inyas, kai da shi kun yi tafiya, ka zauna da shi, ka koya wani abu da yake wurin shama ganin shi kawai nan. Amma ga problem nan abu ɗaya ne, Brother Ibrahim. Akwai wani mutumin faidan da ya ce wai ganin Sheikh Ibrahim Inyas na shigan aljannan kenan ka gan shi ido da ido. To mun manta da wannan magana ne, ya kamata mu tuna da wannan kuma, domin in dai ka gan shi ka shiga aljanna ne, to me za ka yi da 100 million US dollars kenan? Ka duba maganan da kyau. Yanzu na kara fahimtar maganan.
Haka ne kuma fa, gaskiya.
Yanzu na kara fahimtar.
Yanzu na fahimta.
To yanzu da ka fahimci nan, Kai me za ka zabi yanzu, kuɗin ko dai tikitin aljanna?
Ni ma na fahimta. Eh to gaskiya Brother Fuad, in dai ta tabbata in na gan shi kan na samu tikitin aljanna. A to Brother Fuad, ko trillion dollar ne fa barin kalli wannan kuɗin ba. In dai akwai tabbaci. Amma akwai kokwanto, in akwai probability. To ko kuɗin Zimbabwe ɗin nan ne fa zan karɓa.
An gaya maka abu, kai wai kai imani da abin, kana kuma kamar kai kwankwanto. To wurin nan aka ce baka cin nasarar abin she ka yadda, ka gane, she ka ci nasara abin, she ka ce ka yi kwankwanto, na sa na rabon ka wuri. Shi yasa kaga it's a matter of mutum ka yadda da abin, ka gani?
To abin na buƙatan wato tunani ne ai, yana buƙatan tunani ne, ka yi tunani ka ga wanne ne, wani hanya ne da ya bullar da kai mai kyau.
Kuma
Kar ka yi ɗaya zaɓen tumun dare.
A yi wani magana kuma na adalci nan, akwai wani wakan da na taba ji wai duk wanda ka gan Sheikh Ibrahim Inyas gani na hakika, wai wallahi ka gan manzo. Kaga to kaga in ka gan shi fa gani na hakika, wannan ganin nan wurin kuma abin dubawa ne. Ka gane, wurin kuma abin dubawa, domin bi ma'ana ba irin ganin da mu muke sama muke kamar ka gan mutum kawai ba no, akwai gani na hakika.
Ok, gani na hakika, wato gani na ba wai gani na ido ba, gani na cikin zuciya da kuma gani na imani da abun.
Na cikin zuciya. To shi ne maganan nan. To kaga shi yasa shi bawan Allah nan da ya magana, in ba ka fahimce maganan shi da kyau ba, ka mishi wani fahimta daban-daban. Amma ka duba abin da kyau, ka gan kaman maganan shi nan akwai ya kamata a duba da kyau. Eh, ya kamata a duba da kyau.
To.
Eh, wani wai ya kam wani wai na so ya faɗi wani abu. Da Allah kana da abin fada ka kira yanzu na saura muna minti 5. Ka kira ko ku kira ku zo ku faɗi. Eh, in ka ce ka doki $100 million nan ko 100 million naira ne, muna so mu gane dalili abin da
Amma abu da Fuad, wannan al'amarin fa ya kamata a dan sa a samo mana babban shehin nan na ɗariƙan na ya zo ya mana fashin baki akan wannan magana, gwarzon giwa fa ya zo ya duba wannan magana mai kyawun nan fa.
Gwarzo me kai? A'a, akwai wani lokacin da Sheikh Abdul Jalal yau ya zo ya kasance tare da mu on Qibla FM ƙarfe 8 agogo na Nigeria. Da Sheikh Abdul Jalal ya zo yi magana Qibla FM, ya sassake kari. Gwarzon giwa, giwa fau sai je ɓoye bayan bango yana yi mini sako bayan kari wasa. Giwa. Ya je ɓoye bayan bango, eh, mene na ce mishi, a ni giwa inda na sani ba su ɓoye bayan wani bango, suna fitowa ne su yi magana. To ka gani, shi yasa yanzu dai ban sani ba ko ya cire rigan giwan ya je gefe ne ko dai ya. Faruk wai wai o da Allah, brother Fuad, ka buɗe layi. Eh, mun buɗe layi, mun buɗe. Sauran minti 5 mu gama. In kana da maganan fada, ka zo ka kira ka faɗi. In ba haka ba za mu kulle layi nan.
Gaskiya.
Eh, amma gaskiya.
Kaza kaza, amma maganan fambo wanda zai kira ya san cewa ya zaɓi kuɗi ko kuma kallon shehu na haƙiƙa. Yawwa, kallon shehu na haƙiƙa.
fa, Amma na hakika.
Kallon Shehu na hakika, ba kallo na ido kawai ka kan shi ya tafi ba, a'a, Kallo na hakika.
Wurin yake. To kaga Da yawan da aka ce wai ka gan Shehu su ɗayan nan, su sun doke shi ka gan kamar kana tuke mota ne kawai shi ka ga wani ka wuce, ba irin ganin nan ba ne.
Yawa, ba irin wannan kallo ba, ba irin shi ba ne.
In dai irin wannan ne dai gara ka doki kuɗi, amma ganin da shi wannan bawan Allah ya ce in ka gan shi ya gan ya zaɓe gan Shehu su ɗaya ga doki kuɗi.
Kallo na hakika, kallo na jazaba.
Na hakika wanda yake bayan ka kai kallon kada kanka inda zaka hau ka san ka hau. Ka gani?
Eh, gaskiya ne.
Inda zaka hau ka san ka hau, in kana zaune ne ka san ka gan ka tashi ka saya.
Haka ne.
In ka saya kuma ne ka gan ga ka kuma zaune.
Ka tashi ka tsaya.
Wani abu dai ya ka gan wani abu.
Eh, gaskiya.
Ka gan wani abu. Shi yasa in ji wani kuma wai Mr. Fuad, did you see $100 million a naira? Hey, ni da na sa ni ya sunan shi Brother Rim, na sa ya sunan shi $100 million ne. Eh, shi ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya suna daga nake kira ba lokaci.
Sunana Muhammad daga Kaduna, Najeriya.
Malam Muhammad, fata alhairi, duniya na sauraron ka kai sayon Kibla FM.
Wato Sheikh Fuad, ko ma in ce Malam Fuad, duk ɗaya ne.
Na'am.
Idan ka duba maganganun da ake faɗa, shi wancan ya ce da a bashi miliyan 100 na dala, to ya fi alkhairi da ya kalli Shehu Ibrahim Inyas ko so ɗaya ne a rayuwarsa.
Eh, washi ya fi ya zaɓe gan Shehu su ɗaya da wannan kuɗin.
To kaga wannan maganan kuskure ne.
A'a. Kuskure kuma? A zancen miliyan 100,000 fa ka ce fa wo.
Eh, kuskure ne. Ai shi kuɗin yanzu magana biyu ne.
Sai ce bai so domin wani mutum ya fi kuɗi. Sai ka ce kuskure ya yi.
Eh, ai to da ya ce mutumin da yake so ya gani, wani irin gani yake so ya yi?
Na hakika.
Sai ya ce shi ya gani kawai a rayuwa so ɗaya da idon shi ko?
A haka ya faɗi, amma abin da yake nufi gani na hakika.
Eh, to ko ma wani irin gani ne dai, yanzu mu ɗauka a mujarradin gani. Kana ji?
Muna ji.
Sahabin manzan Allah Amr dan As ya ga wani mutum. Mutumin da ya ga Amr dan As sai ya yabe shi, ya ce madalla da idanuwan da suka ga manzan Allah. Ya ce ya yi burin ina ma da a ce shi ya zo zamanin manzan Allah, shi ma da ya lazumci ya ga manzan Allah ya yi rayuwa da shi. Sai Amr dan As ya kalle shi ya ce mai kaitanka, ine ma ka shedi da irin wannan maganan saboda irin wa'annan mutanen. Ya ce da a ce zamanin ka ma zo ka ga manzan Allah, kila da sai dai ka zo kana cikin mutanen da ke yakan shi. Saboda wasu mutane sun zo sun ga manzan Allah kuma ba su yaƙe shi ba. Sun yaƙe shi. Akwai mutanen da sun zo sun kalli manzan Allah ido da ido, sun gaya ma manzan Allah maganganun da ba za su faɗi ba. Akwai mutanen da Kur'ani a kansu, sun ga mu'ujizan, sun ga inda ake saukar da Kur'anin, sun san waye manzan Allah, ba su yi imani da shi ba, wuta suka shiga. Sai kuma ikon manzan Allah ya ce akwai wasu mutane, ya ce masoyana ne, ba su ganni ba, ya ce amma saboda soyayyen da suke min Allah zai kusanto ranar alkiyama. Kenan kaga wancan, in kaga Allah bai sa ka ga mutum ba, ko zamanin ka bai zo tare da mutum ba, shi Allah yana da hikiman da ya sa ya haka. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ba zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan al'umman da suka zo kafin shi ba. Ba ruwan shi da su. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaikum maktasabtum. Wa'ancan al'umman sun tafi, abin da suka ɗauko nasu ne, ku kuma abin da kuka ɗauko ya rage naku. To kaga wannan mujarradin gani kenan. Sai ka zo zamanin ka haɗu da Shehu Ibrahim Inyas ɗin, sai ka zama cikin mutanen ma da ke faɗa da shi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
To kaga wannan kenan.
Sai kuma mu zo ɓangaren kuɗi. Shi kuɗi da kuke gani babu abin da yake gyarawa a duniya sai dai ya haddasa bala'i.
Money, the root of all evil. Na'am.
Eh, Sayyidina Umar an tara mai dukiya lokacin da ya zama khalifa. Da ya zo da ya wuce da ya gani sai ya ce wannan yana nuna alaman fitina za ta shigo cikin musulunci. Bai daɗe da wannan maganan ba aka samu mutumin da ya zo cikin masallaci ya kashe shi. Bayan nan ba a samu mutane sun zo sun kashe Sayyidina Usman ba, ba a samu an zo an kashe Sayyidina Ali ba, ba a samu an yi faɗa bayan mutuwan Sayyidina Ali tsakanin faɗan su Mu'awiya da Hassan da Husaini da su Sayyidatuna Aisha ba.
Gaskiya ne.
To duk wa'annan daular kuɗi ya shigo cikin mutane ne. Da yanzu kaga Mr. Fuad.
Na'am. Eh, ka san yanzu ga a kafin ka ci gaba, gaskiya muridan zamanin ga gaskiya sun sa kuɗi gaba. Domin gashi yanzu da muke magana wani ya rubuta, Brother Rim a Baba ya ce wai Mr. Fuad shi dan batijani ne, amma zamanin da ake cikin gadi ya doki kuɗi. Ka gani yanzu muridai sun sa kuɗi gaba o, kaga abin da ya faɗi.
Eh, ai musamman mutanen da ke yankin mu nan na Afirka, kaga ai burin su kawai su samu kuɗi, suna ganin kuɗi shine maslaha.
Wannan Shi wannan ga yana ga irin dalolin nan, yana ga wannan kuɗaɗen.
Kuma ba kuɗi bane maslaha.
Amma duk da wannan waya shi dai gaskiya waya da kuɗi na, amma batijani ne. To kaga wangan ga muridan zamanin ga kamar aikin sun aje shi gefe kenan, wasu za su ce o.
To da haka in ka duba duk da ganin da kuma kuɗin duk ina gani ba abin da za su amfana ma. Sai dai wala Allah kila in ka samu kuɗin ka tafiyar da shi ta hanyar addini shine kaɗai zai taimake ka.
To kai malam, kafin ka sauke, kai kafin ka sauke da Allah, wanne za ka doki tsakaninka da Allah? Babu takiya nan fa, babu takiya.
Eh.
Ba wani zance takiya.
Eh, Aisha sa na ce ma ko ɗaya ba zan ɗauka ba.
A ka doki ɗaya. Ba wani tsakiya.
Eh, in ma ka idan ka ga na ɗauki guda ɗaya, ka san Allah ya ce wa yuhibbuna mala hubban jamma. Dan adam yana son ya tara dukiya, tarawa mai yawa. Amma ko mun tarawan da zaka yi ba zai ƙare ba.
Ya kare ko ka ya kare ko kai ka kare ka bar shi.
To kaga mala'ika Jibril ya zo ya samu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce me? Ya Muhammad, ya Muhammadu, ish mashi ita, ka rayu yanda kake so, fa innaka mayitun, za ka mutu. Ya ce wahbib ma ita fa innaka mufarriqun. Ya ce ka so wanda za ka so, komi soyayyanka da shi sai kun rabu. Ya ce wa'amal fa innaka tujzi'u bihi. Ya ce ka yi aiki saboda aikin nan da za ka yi ita za a sakan kiyama da shi ranar alkiyama. To in ka duba kuɗin ba wani abin nan bane, duk yanda ka tara Mr. Fuad zai ƙare.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuma ka ƙare ko kuma ka bari.
Ka gan ji shi muridin wai yana tuna min fa, wai batun $100 million ake yin fa. Yana tuna mini.
Eh, to sai ka tuna me, ka ce mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da yake son bayin Allah na gari suna tare da wa'annan bayin Allah, shi ma yana tare da su.
Gaskiya ne.
Sannan ranar alkiyama ai da wa'anda za ka yi alfahari da su ai da mutanen nagari ne ko?
Eh, yana cewa wai ya gan Shehu Ibrahim Nyass, wato na hakikan ya gan shi ya shiga aljanna, in ji shi muridi. In dai haka nan ne to ya yi tunani, ya kare tunani. Ka gani muridi ke tambaya.
Eh, to in eh kila in ganin shi ya sabbaba mai hanyar shiga aljanna zai shiga mana.
Na'am.
Yanzu idan ka haɗu da wani shehi ko wani bawan Allah na gari ya ce maka ga abu, ka ji tsoron Allah ka yi kaza, kana yi ka mutu lokacin ka shiga aljanna, ganin shi bai maka amfani ba.
Allah ya fi maka amfani kuɗin. Eh, gaskiya ne. Kila akwai wani abin da yake kana yin shekaru baka san bai dace ba, shi ya maka bayani, shi ka fahimce shi lokacin nan. Wannan kuma kana fahimta ka bari na shi zama ajali. Kaga aljanna kenan.
To yanzu Zamanin manzan Allah, manzan Allah ya aika wasu sahabbai ya ce ku je ku gaya ma wani makwabcinsa ne. Ya ce ba da lafiya, a je a ga laƙana mai kalmar shahada. Da aka tafi ana laƙana mai kalmar shahada, ba musulmi ba ne ba, Yahude ne, sai ya musulunta. To yanzu wannan mutumin ganin shi da wa'ancan mutanen bai fi mai alheri ba?
Allah ya fi.
To kaga ai ganin mutanen arziki kuma yakan sa mutum shi ma ya zama mai abu alheri duniya da lahira.
Amma in ka gaishe cikin bacci dai, wannan gara ka karɓi kuɗi ma direct inda cikin bacci ne. Eh, inda irin kai mafarki na wanda ka karɓi kuɗin na ka je. Amma gaskiya ni gaskiya ba ƙaramin tambaya ba ne. Tambaya ne da yake yana look kaman ƙaramin tambaya ne. Amma kamar da kai bayani, in dai ka fahimce abin da Allah kila zai sa ya fito cikin abin da ganin kan nan zai ganin Sheikh Ibrahim Yasin zai haifo maka na alkhairin nan, da baka gaggawa ka ce wai ka doki kuɗi da baka yi. Amma da yake baka sani ba, ka gan ka to maka ce kuɗin nan, ka gane? Amma in dai aka ga maka kaman in ka gan shi kaza kaza kaza, ka fahimce kaza, sannan kuma kila wannan lokacin kuma zaka doki kayan ka ka tafi can lahira, a batun kuɗin bai taso ba, batun kuɗin bai taso ba. A gaskiya ne. Shi yasa tambaya ne da yake muridin nan da yake waya doki kuɗin nan, kafin ka sallama, malam, baka fada muna sunan ka ba fa, ko ka fada na manta?
A sunana Muhammad Ibrahim.
To Malam Muhammad Ibrahim, shi dan wannan brother Raymond da ya ce ya doki kuɗin nan, wannan muridin nan, a fatiyan nawa da salatul fati nawa ya kamata ya yi? Domin na san ya yi babban kuskure magana da ya faɗi cewa da kuɗin da ya bashi adadi nawa zai karanta. Eh?
Bai yi kuskure ba fa.
A bai kuskure ba ko?
Bai ba, kila matsalan kuɗin ta fi mai matsalan shehi ne ko?
A no, kaka irin wankan gadi ya kamata wani adadin fatiyar salatul fati kusan 3000 ya kama shi. A bar shi kawai hakan gade, kaga ya taka doka abin. Ya kamata ka sake mishi.
Na'am. Mustapha, yanzu a Facebook nake kallon wani ya ce billahi lazi in ba a bashi kuɗi ba nan da watanni kaza zai bar musulunci.
Subhanallah. Subhanallah.
To kaga wannan ai wannan da to musulunci ma kenan, balle faira.
Kudi kenan. Kudi kenan.
To kaga wannan ai gwanda a bashi kuɗi sai ya fita daga musuluncin, ko ba haka ba ne?
To yanzu yanda za ina da anyan da ina da wani mafita. In dai kana son ka gan ka karɓi kuɗin kuma ka gan shehu, abin da ya kamata ka yi ne. Ka karɓi kuɗin nan ba. Ya so ka karɓi kuɗin mutanen da ke tare da shehu, ka ba kowa nashi, an buɗe kofan ka shiga yi. Ka gane?
Na'am.
Eh, aka san manyan suna nan akwai waɗanda ke tare da su, in sun kulle ƙofa ne, sa wani abu kaɗan aljihun shi, ka shiga, ka karɓi kuɗin kuma ka shiga ka gan shehu, bai kare ba.
Eh, to ai ka san shi harkan kuɗi magana daban ake mai.
Na'am.
Kana ji, Mr. Fuad?
Na'am, na ji.
Wato zamanin mu sallallahu alaihi wa sallam. Eh, manzo Allah ya ce idan akwai wani sahabi da aka aika shi. Ya ce idan sahabin ya taho zai zo da dukiya mai tarin yawa. Ya ce in ya taho da wannan dukiyan, manzo Allah ya ce zai raba ma mutane, kowa ya fito da asuba. Da asubahin ranar aka cika masallacin manzan Allah dam. To fa kaga Mustapha, zamanin manzan Allah kenan.
Ya muridin wai ya doki kuɗin nan ya taimaka ma musulmai da talakawan duka. Ai maganan kenan da mutum ya zo zai bi wani ya yi haka haka ya karɓi wani kuɗi, in anyan nan bai kamata ba sai ce dai shi dai niyan shi ne yana sai karɓi kuɗin nan ya duba talakawa, ya duba talakawa, amma ya karɓi kuɗin kuma ba gan shi, ba ka gan shi kuma ka gan shi kuma ba gan shi. Gashi yanzu ga zana da way I will use the money to help the needy and the entire bus. Ka kan kama kan da ka gan kace zai mu ba hala ma bai yi kan magana shinga ba zai yi ba. Sai yasa abin dai ne Allah dai sa mutum a in kana son ka gan wato Sheikh Ibrahim Nyasi ne da ka karɓi 100 million na kare zamana dai domin baka da hujja.
Ko abin da ya sa kake so wannan option nan, ka zaɓe abin da yake an tambaye ka yana make sense. Sa'an nan kuma shi wannan dan wannan da ya wannan tambayan nan, ina so in bashi amsa. Ara na de kasa ba wanda zai bashi wannan zabi. Isa yi bari ije bacci. Ara na de kasa, wa zai bashi wannan zabi? Ba za a bayar ba. Ai mun taba wani shiri kan Kibla FM. Da muka yi shiri kan Kibla FM, sai na zo na ce mu aje dala 30,000 a zo a yi wani rantsuwa na mubahala. Da aka ki zuwa, aka kasa, ba wanda ya fito. So ba so ɗaya ba mun sha yi aka nan. Sai wani ya mini sako audio, ya ce yana gama ni da Allah, shi diyan talaka ne, gidansu ana neman abinci, akwai wato jin jiki. Ya gama ni da Allah, kare in bari wani ya yi wannan mubahala nan, in bari shi ya yi domin ya zo da kuɗin gida, ya zo ya su sai abinci, ya taimaka. Sai da ce kaga wannan yaudara kenan. Kaga duk abin da ya zo ya gama ni da Allah fa.
Kaga mutum wannan irin wannan bai ma san matsayin mubahala ba.
Shi no, shi ya san karya zai yi, amma ce wai gidansu ana yunwa, in duba in tausaya mishi, shi ya ci kuɗin, shi in bar shi ya ci kuɗin.
Allah ya Allah ya sauke.
Eh. Eh, na ce to zo ka ci. Eh, muna sai ka zo ka ci kuɗin nan. Ya zo kawai Kibla FM zai ci. Kai ka zo Kibla FM, ka zo cin gonan nan da kaya kaya yawa na kuma ka zo ka ci kuɗi, wannan kuɗi kuma kai tunai kaya ba zai yi ba. Zai yiwa.
Ba zai yi ba.
Sheikh Mohammed, thank you so much. Mun gode maka da ka kira ka zo ka yi muna bayani, ka tufa albarkacin bakin ka. Allah saka maka da alkhairi. Thank you very much. Mun gode. To wannan muridi, brother, wato Rem, na gaya maka kai yanzu ga cikin aikin muridai, wani kai wannan maganan ga kana buƙata ka koma ka sake a tattaba maka tarikan nan, a gyara maka shi don ka warware. Ka ce ka doki kuɗi, ka warware abin nan. Za ka koma ya so ka je ka gansu Sheikh Muhammad da ya kiran ga da sauri sauri, ya ke kira wannan wai a jajjada maka ko wani abu, ka je maza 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 a ja maka wannan abin na domin ka wannan mutumin nan kai wannan magana na labarin mu ji ku bari dai mu taba kuma one more time, domin abin da ya faɗi nan gaskiya kuɗin nan yana da yawa, kuɗi na da yawa, 100 million.
Wallahi wallahi da a baka miliyan 100,000, wallahi gwamma ga Shehu Ibrahim so ɗaya, saboda idan ka ga Shehu Ibrahim ka ga manzon Allah. Shehu Ibrahim manzon Allah ne, Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Mun bayyana muku, mun kara faɗa muku. Saboda haka duk waɗanda ake ba ku kuɗi a garin Kano wai ku bar tafiyan faila ku sake Shehu Ibrahim ku bi Annabi sak, wallahi Annabi baya tare da ku, Annabi baya tare da ku. Ko ranar gobe kiyama wallahi ba za ku ga Annabi ba, saboda kun ki Shehu Ibrahim. Eh, Annabin ne ya sake dawowa. Shehu Ibrahim manzon Allah ne.
Abin da sa na yi dariya, wannan muridin nan, brother Rain, wai kakkace mazalla bai san da kai ba, wai bai san da kai ka kai ka kare kuɗi ba shi ba ka nan sake kuɗin nan kawai ka tafi. Eh, wai ba ka wanka kai can nan gaskiya za ka zo nan ka zo kana manzala manzala, wai ya ce ka kare kuɗi ka sake shehu. Ka yi hankuri, eh, ka bar wannan abin nan ka kama, don ka kai can kare a zuwa ka ta kana kira har ce ba san ka ba, ka gan bai dace ba. Suna na Fuadu Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. In aka buga ƙarfe wato 8 na daren yau kenan agogo na Nigeria, agogon Ghana kuma 7 p.m., mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu. Sheikh Abdul Jalal yana nan tare da mu. Hilafancin Saidina wato Ali kan shi za yi magana yau. Eh, kan shi za yi magana. Shi sa Allah kai mu lokacin nan lafiya. Until then, and I hope we'll take a break. We Mr. Fuad, these people are the one bringing wasi-wasi in Tariqa. Eh, wasi-wasin nan ka gani, wai wanda kun zo kun kawo shanin babban 100 million, kun zo kun fari muridai na confused, su doki kuɗin ko su bina, kun confusing su. Dan wannan kaka confuse, ka kama wato ka kama abin da kyau. Assalamu alaikum.